Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Dauda Kahutu Rarara yana ta murna kuma ya yo sabuwar waƙa a dangane da subsidin da aka cire wa mai, wanda ya bayyana murnarsa a sarari. Lallai babu shakka mutane da dama suna ci gaba da zagin Rarara, kuma dama ya saba da shan zagin, don haka Rarara wannan ba sabon lamari ne a wajensa ba, shi yasa ma bai fito ya magana a dangane da waɗanda suke zagin nasa ba. Kamar yadda aka saba, Dauda Kahutu Rarara in wani abin al'ajabi ya taso ko wani abin mamaki ko wani abin alshini, yakan fito ya murna a dangane da tafiyar siyasa, ko kuma yakan fito ya alshinin duk dai abin da ya faru. Yanayin yanda wannan al'amari ya faru sai kuma mutane suke hangen cewa ya kamata Rarara a ce gaskiya zai faɗa, ba wai ƙara wa gwamnati ƙarfin gwiwa ba da cire wannan subsidy da aka yi. Tun da aka cire shi shikenan fa mai ya fara tsada, wanda mutane suka rasa inda za su sa kansu. Ga tsadar abinci, ga tsadar rayuwa ga baki ɗayanta, kuma ga tsadar man fetur. Wannan al'amari ya haɗe wa mutane 'yan Najeriya, ya sa waɗansu suka fara zage-zage da ikirarin cewa Dauda Kahutu Rarara yana yi wa mutane shigar hanci da kudundune, duba da yanayin yadda bai kasance kowan kowa ba, amma yake zuwa yana yin waƙa 'yan siyasa suna yarda da shi wajen ganin cewa ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, su kuma sun ci gaba da yin abin da suke yi. Lallai babu shakka wannan sabuwar waƙa ta Rarara ta zo da sabon darasi, kuma ta zo ta ƙunshi abubuwa da dama. Yanayin yadda yake gaya wa mutane cewa ko su sai da mai ko su su sayan masu da mansu da kansu, duba da yanayin yadda Najeriya yanzu ba za ta yarda da wulakanci ba. Babanmu Bola Ahmed Tinubu shine a kujerar mulki, babu ta yadda za a yi wani ya zo ya nuna mana yatsa mu ƙyale shi, ko ma ko wane ne. Lalle babu shakka Rarara ya cika mai takama. Dama kuma mutane da dama suna cewa ai akan haka aka san mawaƙi wanda yake nuna duniya cewa shi ɗin wani ne kuma yana alfahari da kansa. A don haka Dauda Kahutu Rarara shi ma yake nunawa da cewa shi ɗin wani ne kuma yana alfahari da kansa, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka Dauda Kahutu Rararan yana shan ƙalubale kuma da challenging kamar yadda aka saba, musamman a cikin jiha ta Kano, yayin da ya kasa samun tsugum a jihar ta Kano, wanda mutane suke ta kawo ƙorafe-ƙorafe akan Dauda Kahutu Rararan. Lalle babu shakka yana da kyau a ce an jawo Dauda Kahutu Rarara ya daina yin waƙe-waƙe irin waɗanda ba su da ma'ana. Mutane dama suna cike da haushin Dauda Kahutu Rarara da yadda yake zagin shugabanni. A cikin irin shugabannin da Dauda Kahutu Rarara yake zagi, zaka iya kira da cewa ai gwanin wani ne. Idan ya zagi wannan, wannan gwanin wani ne, kuma suna gaba da wani, don haka zai faranta wa wani, a don haka kuma dole ya bakanta wa wani. Duk inda aka ce an sami yabo kuma an samu akasin yabon, lalle babu shakka to akwai wanda ake yabo, akwai kuma wanda ake tuzgunawa. Dauda Kahutu Rarara a yanzu dai wannan waƙa ta subsidy ta jawo mai ƙalubale, kuma dama waƙoƙinsa akasari yanzu haka suna jawo mai ƙalubale, duba da yanayin yadda mawaƙin ya zama ko ta mutu ko ta rai, wato dai bana tsoron uban mai rawa ballantana uban makaɗi, don haka dole ne in yi abin da na ga dama. Dauda Kahutu Rarara an san cewa yanzu yana yin abubuwa da fariya kuma baya shakka, haka zalika baya nuna tsoro akan duk abubuwan da yake yi. Lalle babu shakka a wannan lokaci Dauda Kahutu Rarara yana da kyau a ce mutane sun ja mai kunne. Yanayin yadda waɗansu mutanen daga wasu ɓangaroruwan suke ikirari da cewa ai Daudan Kahutu Rarara aka bar shi ya ci gaba da abin da yake yi, fa zai ci gaba da raina mutane kamar yadda ya saba. Don haka za a maza sawa Rarara linzami da kuma takunkumi akan ya daina faɗan abin da ya ga dama a dangane da 'yan ƙasa Najeriya ko kuma 'yan jihar Kano. To menene ra'ayinku masu sauraron mu na yau da kullum? Shin fatan alkhairi za ku yi wa Dauda Kahutu Rarara a dangane da waƙoƙin da yake zubawa wanda ake ƙalubalantar sa, ko kuma dai za ku nuna rashin goyon bayan ku a dangane da mawaƙin? Muna jiran ra'ayinku ta wannan tasha ta mai inganci.